Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 6. Tun da safe misalin ƙarfe 7:30 sai ta Asma'u ta koma gidan Goggo ɗauke da kuloli guda biyu a hannunta. Ta yi wa Wayi da farfesun naman rago da na kifi. Cikin sa'a kuwa ta tarar da Wahida ta farka, amma wanda kuka babu abin da take. Gwaggo da matar Malam Shehu sun yi rarrashin duniya har sun gaji, amma ta ƙi yin shiru, sai ma wani sabon zazzaɓi da ya sake rufe ta. Duk jikinta ya yi zafi. Da sallama ta shiga cikin rumfa, ta ƙarasa da sauri zuwa gare ta cike da tausayi. Wai da kin tashi, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah za ki samu lafiya, ya haƙuri ki daina kukan haka. Yana ƙara ja miki wani ciwon akan wanda yake ciki. Ta rungumar ta a jikinta tana ɗan babbaga bayan ta alamar rarrashi. Sai da ta fara sakin ajiyar zuciya, sannan ta ɗago ta ta ce, "Sannu ko, bari ki ci abinci tukunna sai ki sha magani kin ji?" Duk da har yanzu bai da bata ce ko kan zurba, hakan biya na Asma'u ci gaba da yi mata magana ba. Tana rarrashin ta. Nan ta ringa ba ta farfesun da ta zo mata da shi a baki da wayo da wayo. Tana ciya sai da ta tabbatar ta ci fiye da rabi. Sannan ta ce, "Yauwa Wahidan Gwaggo, kwanta ki dan huta kafin mu gama magana da Gwaggo sai ki sha magani kin ji?" Ita dai Wahida abin da binta da idanuwa babu abin da take. Tsafta tana ta matar nan ce da ke gidan yan gayu ta jima tana son ta je gidanta. Dan tana burge ta. Gwaggo ta hana ta, sai ga ta yau a gabanta kuma a jikinta. Tana ciyar da ita kala abincinsu na yan gayu. Ina ma ba irin wannan yanayin take ciki ba. Ta yi mata haka. Da ko Gwaggo za ta kashe ta ba za ta daina zuwa wajenta ba. Tana matuƙar son matar sosai, duk lokacin da za ta wuce asibiti da motarta, in ta je ɗebo ruwa da safe sai ta mata Allah ya kiyaye, haɗe da ɗaga mata hannuwa, ita kuma sai ta yi mata hon. Amma da yake Sista Asma'u ba ta tantance fuskar kowa yake mata hakan ba, sai ba ta gane ta ba. Jiyowa ta yi suka shiga gaisuwa da su Gwaggo, tana tambaye su ya so kwana da mai jiki. Gwaggo ta amsa mata da sauƙi sosai don bata farka ba sai bayan sallah asuba. "Alhamdulillahi, in ce da an saka ta a ruwan zafin da na ce." "A'a sista, ba ki ga yadda kika iske muna ta fama da ita sai kuka take yi ba. Ta ƙi wa kowa magana. Kin ga ruwan tun a tukunya, bari na je na juye." Mata Malam Shehu ta faɗa tare da ɗaukar roba ta je ta juye ruwan a ciki haɗe da surkawa. Ta kawo mata ta taɓa ta da zafin yayi yadda ake buƙata. Sannan ta ce da ita bari ta je gida ta ga yaran nata sun tashi, in yi so sai ta dawo an jima. "To ina an gode," sai ta Asma'u ta faɗa tare da cire hijabin da a baya da ta tsoro a kan kayan aikin nata. Sannan ta jaye zanin dauri da ke lulluɓe da shi, ta ɗaga ta kamar yadda ake wa yara, ta saka ta cikin ruwan. Yana ma ko da aka ɗauko tun jiya daga ita, ko da ma tun da aka ɗauko ta tun jiya daga ita sai riga. Wani irin kuka da zullo ta riƙa yi, jikinta yana masifar rawa saboda azabar zafin da ta ji. Tana neman guduwa. Sake zama da ita ta sosai yadda ruwan zai ratsa jikinta. Wata irin kara ta saki, sake rungume ta Asma'u ta a jikinta tare da goge mata hawayen da suke zubo mata tana faɗin, "Ya haƙuri Wahida, hakan ne kaɗai zai taimaka miki kuma shine gatan da zamu dinga yi miki har lokacin da zaki samu lafiya. Ina so ki zama jaruma kuma ki tunano dukkanin abin da ya faru da ke jiya, waye, a ina ne. Duk ki riƙe hakan a kwakwalwarki, kada ki taɓa bari su fita har sai mun kwato miki 'yancinki kuma mun tabbatar da an bi miki haƙƙinki." Duk da kasancewar Wahida yarinya, tana fahimtar abin da Asma'u ke faɗa kuma tana fatan hakan ya tabbata. Yanzu kan ta soma jin daɗin ruwan, don haka ta sake lafiyawa a jikinta. Habaci ya soma ɗaukar ta. Sai da ruwan ya soma wucewa sannan ta fidda ta a ciki ta zubar. Wani ruwan zafin ta sake ɗebowa. Don kafin matar Malam Shehu ta fita sai da ta zuba wani. Surkawa ta sake yi. Ta sake ɗaukan wani da ta mai da ita ciki. Ta jima a ciki tana amfani da ruwan tana wanke mata jikinta, sannan ta fito da ta kwantar da ita gefe. Ta kai ruwan tsakar gida ta zubar. Daidai lokacin matar Malam Shehu ta dawo, Goggo Ta sa ta shiga uwar ɗaki ta ɗauko Wahida wasu kayan. Asma'u ta gyara ta, sannan ta sake mata wasu alluran. Ta ba ta magunguna haɗe da ɗaura mata wani drip ɗin. Haka ta yi duk ta gama abin da za ta yi. Ta ciro wani ɗan abu haɗe da sirinji tana kallon idanuwan Wahida da ke lumshewa, alamun bacci na son yin gaba da ita. Ɗan babbaga kumatun ta ce ta buɗe idanuwanta. Sannan ta soka sirinjin a jijiyarta, ta zuƙo jini ta zuba a ɗan abin da ta ɗauko a jakarta. Tana so ta je asibiti ta kai jinin laba auna idan Wahida bata kamu da wata cutar ba. Sai ta gyara mata kwanciyarta, sannan ta rago kai tana kallon gogo. Ta tun da take binta da idanuwa tana mata sanna haɗe da Allah ya mata albarka. Ta ce, "To gogo, ni zan tafi wajen aiki don gaskiya na makara. Idan ruwan ya ƙare sai a cire mata kamar yadda na nuna muku jiya. Na ɗibi jinin ta, zan je da shi a auna ga idan bata kamu da wata cutar ba. Kin san yanzu cututtukan zamanin nan sun yawa, dole sai ana kulawa." "To sista, mun gode sosai, Allah ya kai ki lafiya kuma ya sa wa aikin ki albarka. Yana kika taimaki wannan maraini, ke ma Allah ya taimake ki, ya taimaki bayanki. Na gode sosai." Ta ƙarasa faɗa haɗe da fashewa da kuka. "Haba gogo, ba komai wallahi, na gode da addu'arki. Ni zan tafi." Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji hannun Wahida kan nata tana rubuta cikin sanyin muryarta da ba ta fita da kyau sosai ta ce, "Anti, mun gode, Allah ya kiyaye, kai ki lafiya." Murmushi ta haɗa da shafa fuskar ta ce, "Amin Wahida, Allah ya baki lafiya kima. Idan na ga aiki da wuri zan zo na sake duba ki insha Allah, kin ji?" Ta mai da kallon ta ga matar malam ta ce, "Na Allah ina an jima a sake bata farfesun nan duka ta cinye. Gwaggo, akwai kayan ti ko?" "Iya, akwai sauransu. Jiya a faɗan da ya fidda da ita kenan ba da sani na ba, ashe duka ta kama da ta shanye. Sai na duba na ga sauran ɗan kaɗan, shine fa na bi ta guje. Ba da sanin cewa wannan tsautsayi zai cin mana ba, daga ni har ita. Shikenan, haɗa mata ti mai kauri, zuwa anjima insha Allah zan tawo muku da su." A bakin ƙofa ta ci karo da Abula mai shago da Malam Shehu za su shigo duba Wahida. Ta tsaya suka gaisa a gurguje sannan ta wuce. Dan yau bata ma san yadda za su kwashe da metron ɗin ward ɗinsu ba. Ta san ruwan masifa ne sai an zazzaga mata su. Dan har ƙarfe 9 ta kusan yi. Sosai Abula da Malam Shehu suka ji daɗin ganin yadda jikin Wahida ya sauƙi. Suka yi mata sanni ita da gogo tare da jajanta mata akan abin da ya faru. Suna mata fata Allah ya tsare gaba kuma ya bi ma Wahida haƙƙinta. Sun jima suna tattauna akan yadda lamarin ya faru. Kamar da wasa kafin su bar gidan. Suna fitowa Malam Shehu ya wuce wajen aikinsa na gini da suke yi na wani gidan mai a can bakin titi. Shi kuma Abula ya wuce shagonsa haɗe da rera 'yan waƙoƙinsa irin na mutanen ƙauye. Wani babban falo ne da ke matuƙar kyau haɗe da girma. Sagir zaune ya shige ɗaya daga cikin kujerun da aka kawo ta falon da su yana zuƙar tabar shisha da ke gefensa a ajiye. Nesa da shi kaɗan mahaifinsa ne zaune shi ma cikin wata kujerar da ta fita daban a cikin kujerun da ke jira a falon saboda tsantsan kyan da ke da shi. Kana gani ka san an tanade ta ne saboda shi shi kaɗai da ke zaune a kai. Rike da kyamarar da Sagir ya kawo masa yana dudduba hotunan da ke ciki. Yana dariya. Dariya irin ta ƙeta da mugunta wacce da ka gani ka san babu abin da zai biyo bayanta. Face tsantsan sharri da kuma makirci. Sai da ya gama kallon hotunan tsaf sannan ya ɗago kai yana jinjina waɗannan haɗe da cewa, "Well done, my son. Dole yanzu nan ba da ɓata lokaci ba na baka tukuici. Ka yi mana abin da ɗaruruwan mutane suka kasa min. Sannan ka tabbatar min da cewa kai ɗin jinina ne. Saboda haka ungo, ga mukullin sif ɗina nan, ka je ka ɗauki da abin da kake so. Ka ɗibi ko nawa kake da buƙata, ka je ka more, ka yi yadda kake da so da su." Ya ƙare magana tare da tullo mashi ɗan makullin yana shegewa da dariya. Cikin waye Sagir ya ɗauki makullin ya fice wasa ba tare da ya damu da ko godiya ya yi wa mahaifin nashi ba. Alhaji Suleiman Sadam Sada Yau ƙaryar izzar mulki da gawaji da kai da kuma fifiko da nuna kai wani ne ya ƙare. Yau ɗinnan ba gobe ba zan faɗo da jiji da kanka da kuma alfaharinka ƙasa na tattaka shi na kuma ja shi a gaban idanuwan dubban mutane, ta yadda babu abin da zai riƙa tashi a gare sai tsinuwa da la'antar da mutane za su dinga maka kai da ɗanka. Yana ƙare magana ya jawo wata hoda da ke gefensa cikin wani ɗan koko na gilas wanda babu ko shakka koken ce, ya shaƙa har sau uku a hancinsa haɗe da komawa baya, ya jingina a kujerar yana lumshe idanuwansa. Ya fi mintuna 2 a haka kafin ya jawo ya sai shiga kiran wata lamba. Bugu ɗaya a na biyun aka ɗaga. Cikin da sashiyar muryar sa da ke nuna koken ɗin ta fara aiki a kansa ya ce, "Hello, ina magana da gidan jaridar Majiyar Sirri ne?" Ta can ɗaya ɓangaren aka amsa masa da i. Babu ga gefen kansa ya yi da hannu har sau uku sannan ya ci gaba da cewa, "Kuna magana da Alhaji Ismail Mai Lafiya, ɗan takarar ɗan majalisa a jam'iyyar Hamayya." Jin aka yi sa shugaban gidan jarida, wanda shi ne ya ɗaga kiran, gyara zamansa don ya daɗe da sanin kowaye shi a cikin jihar. Tare suka yi takara da SS Sada akan kujerar ɗan majalisa da take a kai yanzu, wanda ita ce ta haifar da babbar tsama a tsakanin sa da shi, saboda yana ganin kamar fin ƙarfi aka yi masa aka ba SS Sada kujera saboda ya fi shi manyan mutane a cikin siyasa. Ba ɓata lokaci ya sanar da shi buƙatarsa. Abinka da kusan kowa jira yake da SS Sada da ɗansa saboda wulakancin da suke yi wa al'umma. Nan take shugaban gidan jaridar ya amince akan zai ba shi zunzurutun kuɗi har kimanin ₦750,000. Suna gama ya tura mashi kuɗaɗen haɗe da sanar masa yana son da sanyin safiyar gobe waɗannan hotunan su karaɗe ko'ina a wannan jihar, birni da ƙauye. Sannan ya kira gidan rediyo da talabijin su ma ya rarraba musu, yana son ko'ina ya ɗauka a watsa su. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama kulle dukkanin tugun da yake son kulla a SS Sada. Ta cikin sauƙi yana zauren sa gida tare da yin wata irin muguwar dariya. Yana faɗin, "Yanzu ne za ka haɗu da ikon sharri na, SS Sada, wanda ya fi ikon da kake yi mana cikin siyasa, sakaran banza da hofi kawai." Rais kuwa da bai sani ake ba yana can kwance a gida yana baccin shi hankali kwance cike da tarin mafarkai akan Wahida da suka saka yi cikin wani irin nishaɗi da bai san dalili ba. Duk da dai cike suke da ɗimbin ƙalubale da bai san iyakacinsu ba, wanda hakan ya sa ya tashi da ɗaukin son zuwa ƙauyen Ambursa. Babu abin da yake son gani yanzu sama da kyakkyawar fuska ya karamar yarinya da ya baro, wacce zuwa yanzu yake jin tamkar akwai wata alaƙa ko dangantaka tsakaninsa da ita. Ko da ya tashi har ƙarfe 8:30 na safe ta yi, saurin saukowa daga kan gadon ya faɗa ban ɗaki ya wanka. Ya gyara kansa a cikin haɗaɗɗen burin ruwan ƙwai, riga da wando. Ɗinkin kaftani, ya saka hula ita ma kalar ruwan ƙwai. Ta da kanshi ya yi, sai ya fito tamkar wani kamilin mutum ba tantiliya isin da aka sani ba. Agogo ya saka. Tambayar kansa ya shiga yi duk wannan kwalliyar da yake yi akan mace ne? Ƙauye fa zai je ba wani wajen ba, amma ya tashi ya saka kayan daga baki ɗaya yake matuƙar takura shi. Idan har ka gan shi da su, tabbas momin zace ta tilasta shi sa su idan za su je wani wajen. Tabe baki ya haɗe da yunƙurin cire kayan sai ya ji an kwankwasa mishi ƙofa. Hakan ya sa ya fasa cirewa ya nufi bakin ƙofar ya buɗe. Mama Karima ya gani tsaye ɗauke da abin karinsa, ya ce da ita ta koma da shi ta ajiye masa a can falo. Gashi nan zuwa. Har za ta fi sai kuma ta jiyo ta ce, "Yalla ba yaron daji, yau ka yi matuƙar kyau. Tabarakallah, masha Allah." Kafin ta ƙarasa ya tsoke fuska ta dalla mata rara yana faɗin, "To na ji su da uwar magana isa ido. Ai sai ki tafi kafin abin da ke hannunki ya zube." Ya ƙara yin magana a ɗaya turo ƙofar sa ya rufe. Inda sabo Mama Karima ta saba da ire-iren wannan halayyar tasa da yake mata, don haka bata ɓata ranta ba ko kaɗan ficewar ta daga ɗakin tana ci gaba da yaban kyawun da ya yi. Ina ma mutumin kirki ne da ta ce Allah ya bashi mata ta gari. Ta faɗa cikin zuciyarta tana dariya hali irin nasa da ya zo daban da na sauran 'yan uwan nasa. Shi.
Ko ƙoƙarin cire kayan ya sake ya karo na biyu, sai maganar Mama Karima ta da masa a kunne. Ya murmushi ya ɗaga barin kayan ba tare da ya cire ba. Ya nufi gaban madubi ya ɗauki turarurruka ya feshe jikinsa da su. Har ya sa kafarsa zai fita sai ya tuna da bai yi sallarsa ta asuba ba. Lokacin kusan ƙarfe 9:30. Dole ya dawo ya yi ta sannan ya fice. Da sallama ya shigo falon, ba kowa a ciki, da alama momin tasa na kicin dan ya jiyo motsi a ciki. Can ya nufa ya tadda ita da Isha suna har haɗa abinci. Mama Karime tana gyaggyara musu kulolin. Yana son ganin yanayin da momin tasa ke ciki har yanzu. "Momi na, good morning, kin tashi lafiya?" Ya faɗa cikin ɗari-ɗari da tsoron irin amsar da za ta bashi. Ita kamar ba za ta amsa mashi ba, sai kuma ta daure don ba ta fiye son tsananta yin fushi da shi ba. Ta ce lafiya, ta amsa mashi a taƙaice tana ci gaba da aikinta. Hakan ya sa ya ji jikinsa ya mutu, ya juya zai bar wajen. Sai ya ji Isha na gaishe shi haɗe da cewa, "Wow, ya iska ganka kuwa? Gaskiya ka yi kyau sosai kamar a sace." Jiyowa ya haɗe da amsa mata, fuskarsa ba walwala suka yi dubi da momi. Da ta jiyo tana kallon sa jin abin da Isha ta faɗa. Ɗan sassauta fuskar ta ce daga fushin da take da shi haɗe da ɗauke kanta gefe. Yana ganin hakan ya wata irin ajiyar zuciya haɗe da murmushi. Dan ya san tana matuƙar jin daɗin ta gan shi a cikin irin wannan shigar. Ko ba a faɗa masa ba ya san ta ɗan sauko daga fushin da take da shi. Dan haka a hankali ya tako ya shigo kicin ɗin haɗe da tsaya a bayanta. Ya kama kunnuwan sai yana faɗin, "Please mommy, ki yafa na tuwo, ba zan ƙara ba." Share shi ce kamar bata ji ba, sai da ya ƙara cewa, "Ki yi haƙuri mommy, ba zan ƙara ba." Sannan ta ce, "A daɗin bakin da ka saba yi min ne na ƙarya ka sake shiryo mani ko? Dan ka raina hankali." "No mommy, da gaske nake, Allah zan gyara." "Allah da kiwon baki, ban ga alama haka ta tare da kai ba. Ina ɗazu da asuba da na tura a biye ma ya kwankwasa baka tashi ba, kuma ya tabbatar min baka je sallah asuba ba. A hakan zaka ce min zaka gyara? Ka san Allah da iska fita daga ido na kafin ne maka abin da kai da kanka. Please mommy, ki yi haƙuri, Allah ƙarya yake. Na sallah asuba an ko baki yarda ba sai na rantse miki ki ji da gaske nake. Ba na buƙatar haka, Allah ya sa da gaske tuban gaskiya ne kai, ba na muzuru ba." Murmushi ya cikin jin daɗi ya ɗara rungume ta ta baya ce, "Amin momi na. Ki ta mun addu'a da yawa da yawa har zan koma fiye da yadda kike buƙata ma." "Na ji, Allah ya sa da gaske ke. Cika na haka na ƙarasa aiki na tunda burinka ya cika." Ta faɗa tare da juyowa tana jera sauran abubuwan akan faranti. Kallon da Isha da ke dariya ta haɗa da cewa, "Ya Ra'is, gaskiya ka rage son kai, momin nan tamu ce mu duka, amma ka ji yadda ka wannan nike ta kana faɗar momin ka, to mu fa ku nemi wata mana, wannan ta ce ni kaɗai." Dariya momi ta haɗe da cewa, "Lalle yaron nan ka samu sakewa, ko da yake yan biyu na ne ba sa ni, shi yasa kake faɗar hakan kai tsaye. Ai kai yaron daɗin ku ne, ni kuma momin sa Aryan da Aryana ce, sai kuma Musaddiq bawan Allah da sa'uta na Isha da Abi." Bata fuska yi kamar zai kuka suka shiga mishi dariya ita da Isha. Ganin zai fara mata sakarcin da taɓara irin wacce yake mahaifinsa ya sa ta ce, "To je kana ji momin ka ce kai kaɗai shikenan." Murmushi ya sanna ya je ya zauna ya breakfast ɗinsa yana jin wani irin farin ciki a ransa.